Wannan shine asalin abin da nake so in tattauna a kai, shine rayuwar 'ya'ya mata a yau. Rayuwar yara mata a yau rayuwa ce ta abin tausayi wanda ake bukatan cewa kun ga yanzu abin da yasa na yi magana, nake magana game da cewa rayuwar 'ya'ya mata, saboda an fi haihuwar matan yanzu, mata sun yawa fiye da yadda ake tsammani. To akwai bukatan dole sai an riƙa yi ana faɗakarwa game da makoman mata a yau, ya makoman rayuwarsu a yau. Sannan mu gane irin makircin da makiya Allah suke kullawa ta hanyar ruguza al'umma ta hanyar mata. An bayyanta? Babban ni'ima ne, babban falala ne Allah ya samar da ya baka 'ya'ya mata ka haife su. Daraja ce mai girma. Sannan wasu lokuta da dama albarkan da Allah ya sa wa 'ya'ya mata bai sa wa 'ya'ya maza ba wannan albarkan. Ko ba haka ba? So saboda haka duk da kasantuwar mutane wasu lokuta suna kyamar haihuwa 'ya'ya mata, amma kuma albarka da jin kai da tausayi ya fi ga mutum ya sami 'ya'ya mata sama da wa, sama da maza. Saboda sun fi tausayi, sun fi jin kai, sannan kuma wasu lokuta ma sun fi sani ya kamata. To amma mata a yau da Allah ya ba mu so a matsayin arziki, makiya Allah suna ƙoƙarin su haramta mana samun albarkansu. Za mu ga cewa musulunci ya daraja ya mace fiye da yadda ake tunani. Na farko ya darajta ta a gidan babanta, da yake cewa manzo Allah ya ce duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata biyu ya tarbiyyantar da su, ya ba su tarbiyya har suka yi aure, wa'innan matan za su zama masa kariya ne daga shiga wuta. Ka'ida ne, kariya ne daga shiga wuta. Amma ba mu taɓa samun hadisin da annabi ya faɗa cewa wanda Allah ya bashi 'ya'ya maza za su zama masa kariya daga wuta ba. Na taɓa karanta wani kissa da yake ban mamaki. Shi wani mutum ne Allah ya bashi 'ya'ya mata gaba ɗaya. Haihuwa na farko matar shi ta haifi mace, yana sa ran na biyu a haifan masa namiji, aka sake haihuwan masa mace, ran shi ya ɓaci. Aka sake haihuwa na uku, aka sake haihuwan masa mace, ran shi ya sake ɓaci. Aka sake ta sake ɗaukan cikin na huɗu, aka sake haihuwan masa mace, ya ce uwar gida abin ya fara isa haka. Wannan wani irin rashin mutunci ne. Kai ka ce ita ce mai halittan. Kuma ma bari ku je mu gaya muku, shi haihuwa ma na samun asalin nau'i na abin da ake halitta ba daga mace yake ba, daga namiji ne. Kun fahimta? Ai shi mani namiji ai shine asalin mai badawa dan. Maniyin mace shi yana ba da haɗawa ake a yi wasu halittan wasu abubuwa a jikin ɗan adam. Idan da zaki je ki bi tarihi da irin kissa ko kuma hikimar halittan na ɗan adam, za ki ga cewa wasu na cewa duk wani abu mai taushi a jikin mutum ana halittar shi ne da maniyin na mace. Duk wani abu mai ƙarfi a jikin mutum da maniyin namiji ake halittarsa. Da haka wani yana iya yanzu ya auri mace ta yi ta haihuwan 'ya'ya mata, ya je ya ƙaro wata amaryar, yana zuwa ita ma ta sake haihuwan wa mata. Ni na ga wannan abokina ne, ɗansa namiji ƙwaya ɗaya ne kuma matansa uku, kuma duka matan mata suke haihuwan masa. Ya nuna matan daga wajen wa yake? Daga gurin shi ne yake, ba daga gurin macen ba. Tana iya fita kuma daga gidansa tana zuwa wani gidan kuma sai ta kuma kama haihuwan maza, saboda wannan mutumin shi kaddaransa na maza ne. To sai maza su zo su yi ta bala'i, sun ɗauka cewa abin daga wa, daga mace yake. To jahilci ma ya hana su ganewa a cewa a abin daga tsatsansa yake. Ya khuruju min bayna sulbi wa tara'ib innahu ala raj'ihi, Allah ya ce laqadir yawma tubla saraya. To a wannan matakin ta sake haihuwan mace ta biyar, ta sake ɗaukar ciki ta haifi ta biyar. Ya ce to shi yana ganin lamarin haihuwan nan fa ya fara zuwa ƙarshe, amma dai bara a sake ba da dama mu gani. Ta sake haihuwan na shida, ta haifi mace kuma ya gina kai, sai aka jera mishi mata shida. To kai za ka fara da Allah ne? Ranar ya dinga faɗa kamar zai cinye uwar gida. Ya ce daga yau ma an gama haihuwa. Ya kwanta bacci kenan, sai Allah ya nuna masa ishara. Gashi na an ɗauke shi za a kai shi jahannama. A bacci da aka kama hanya aka yi ƙofar jahannama da shi, sai yar shi ta farko sai ta tara ƙofar, ta ce ba za ka yi babba na wuta ba.
Aka je ƙofa ta biyu ta jahannama, yar shi ta biyu ta tara ƙofa ta biyu. Aka je ƙofa ta uku, yar shi ta uku ta tara ƙofa ta uku. Aka je ta huɗu, yar shi ta huɗu ta tara ƙofa ta huɗu. Aka je ta biyar, yar shi ta biyar ta tara ƙofa ta biyar. Aka je ta shida, yar shi ta shida ta tara ƙofa ta shida. Dama kofan jahannama guda nawa ne? Eh? Ba guda bakwai ba ne? To za a je da bakwai sai ya farka. Kiga za a je ƙofa na bakwai sai ya farka. To kuma ba ai kuma ƴaƴan shi guda nawa ne? To kiga akwai buƙatar ta bakwai kenan. A yana tasowa da ya ga ya sha da kyar, ya gan shi birara wuta za a yi da shi. Da amma fa Allah ya kiyaye ya farka, da bai farka ba kila da ya tafi kenan. Yana zuwa sai ya ce uwar gida na kwana. Ya ce lafiya na kana gaishe ni? Ya ce lafiya ba lafiya ba. Me ya faru, me ya faru? Ya ce kin ga kan abu da na gano. Ya ce ya Allah kakka ba da miji ko dai ka bani mata gaba ɗaya. To saboda haka a wannan matakin za mu ga cewa su ‘ya'ya matan nan da ake gudu albarka ne. Eh? Ko ba haka ba? Ni na ga macen da ta haifi yara mata uku, namiji ƙwaya ɗaya. Ta sa buri kan cewa namijin shi zai taimake ta. Amma wallahi tun daga shekara ɗaya na rayuwarsa, tun da ta haife shi har zuwa shekaru da ya kai wajen shekara 30, har yanzu wahala take da shi. ‘Ya'ya matan nan ukun su suke taimakonta. To sai sa albarka ake nema na haihuwa, ba wai daga cikin jinsin abin da za a halitta ba ne. Albarka baya cikin jinsin abin da ake wa. Shi yasa Hannatu mahaifiyar Maryamu, kakar Annabi Isa kenan, ta yi burin Allah ya bata namiji ne ko? Amma da ta ɗauki ciki da ta haife, addu'a ta ita ce Allah ya bata namiji. Me burinta shine namijin yayi wa Baitul Maqdis hidima. Sai ta haifi mace. Ta ce qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Eh? Qala wallahu a'lam bima wada'at wa laysa zakaru bi kal unsa. Tace tana haihuwa sai ta ga mace ne, tace Allah ya na ga haka, ai namiji na roka, Allah na ga mace ka bani. Sai ce Allah ya ce na fi ki sanin abin da na baki. Ai bata san me yi sirrin a cikin wannan macen da aka bata ba. Sai ce wa laysa zakaru kal unsa, ai namiji ba kamar mace ba ne. Tana jin haka tace to shikenan na karɓa kaddaran, wa inni sammaituha Maryama, na sanya mata suna Maryamu, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Sai Allah ya ba wa Maryam kuma ɗa shine Annabi Isa, jika wanda ya samu mu'jizar da ba annabin da ya samu irinta. To kin ga wannan addu'an da ta yi ya tabbata amma akan jikarta, ko ba haka ba? Muhallin shahid da nake magana game da rayuwar 'ya'ya mata a yau, rayuwa ce da ya kamata a duba makomanta a yau. Duk wanda Allah ya ba wa mace ya ba shi jarabawa mai girma, domin tarbiyyarsu tana da wahala fiye da wa mata maza. Za mu ga yau ana ƙoƙarin a kawar da matan daga asalin fidira ko tafarkin da musulunci ya dora su. Na farko, musulunci ya gatanta mata ta fuskan sutura. Haka ne? Sitirar da Allah ya ce mata su saka shine su saka hijabi da kammalallen sitira domin su wato ainihin bambanta mutanen banza, mutuncinsu ya tsira. Haka ne? Za mu ji Allah yana faɗan wannan magana a cikin Suratul Ahzab. Yana cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna ay yu'rafna. Allah ya ce fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya ce ya kai wannan annabi ka faɗa wa matanka da matan mumunai cewa kowace ta sanya hijabi ta yi kusa da shi da ƙasa. Allah ya ce wannan shine yafi kusa da za a gane cewa su mata ne na musulmai, ba za a cutar da su ba. Yasa yau kowa mota za ki je shiga, kika shiga kammalalle ta hijabi da mutunci, a wajen ana kallon ki da mutunci, ana sai kiga kowa na matsa miki. Amma idan kika shiga ta banza, Musulunci da ya gatanta mace sai ta aje wannan sutura, sai ta ɗauko sutura ta zamani, wata ta al'ada na banza, ko kuma an ɗauko ta nasara da Yahudu. An zo wai shine wayewa. Da zaran kin zo garejin mota ko kin zo wuciya, sai ki ji 'yan iska suna kiranki. Wannan ya ce jimana, ko da ke matan aure ne, babu kunya ba tsoron Allah, haka za su tare ki su miki magana, saboda tsammanin su ke ba matan aure ba ne. Amma idan sun ganki da hijabi, kowa yana tsoron yi miki magana, tunanin su ke matan aure ne, yana tsoron kaiwa matan wani magana. Kenan ashe wannan hijabin da Allah ya ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain, gaskiya ne cewa ya fi kusa da a gane su, ba za a cutar da su ba. To daga lokacin da mace ta aje wannan, ta aje mutuncinta a gefe kenan. Ma'ana yanzu ta sadaukar da mutuncinta zuwa ga mutanen banza, kuma za a cutar da ita na farko da kallace-kallace. Wani ma kallon ma zai zama da kambun baka a cikinta. Kin fitar da tsiraicinki, kin bayyana a duniya, wani mai kambun baka ya kalle ki, shikenan daga ranar kin gama yawo. Ko dai ba za ki auru ba, ko ki ta rashin lafiyan da ba magani, ko kuma dai ki wato ainihin rayuwa wanda babu tsayi, daga ƙarshe ki mutu. Da dama abin da ke kashe mata a yau daga ciki akwai kambun baka, saboda fitan tsaraici da suke, maza na kallon su. Daga cikin maza akwai mai kambun baka. Idan ya kalli jikinki ya ɗasa, shikenan kin gama yawo. Ko ƙuraje ƙuraje su fito miki, a ta magani a jikinki, ba za ki warke ba, saboda kasantuwar wa wannan mai kambun bakan ya kalle ki kuma kin cutu, kuma ba a san inda yake ba, bare yawa a nemo sa a yi miki magani da shi. An bayyance abin da kyau? Saboda kambun baka yana da tasiri a komai. Barki jin gaya miki, hatta a imaninki kambun baka yana iya tasiri. Idan mai kambun baka ya iya shiga imaninki, zaki iya, zai iya kasantuwa kina karatun Qur'ani a da ko kula da sallah, daga baya ki daina, saboda mai kambun baka ya shiga cikin lamarinki. A'a, kina ibada ne, kina yawan karatun Qur'ani, sai wani mai kambun baka ko mai kambun wata kalle ki, "Oh, wace karatun Qur'anin ki akwai daɗi," shikenan sai ta ja miki bala'i. Idan ta ce karatun Qur'anin akwai daɗi, ta yaba ne, to ya kamata sai ta bi da masha Allah, ko sai ta ce masha Allah, karatun ki akwai daɗi, to wannan kambun bakan ba zai tasiri a kanki ba. To shigan tsaraici da mata suke yi yau, ba su san cutar da kansa da suke ba. Yau akwai dubbunan mazaje, wasu matan ma za ki ga a TikTok za su yi fitan tsaraici, su je su yi tarawa, a sa kaya show me your back, show me your breast, show me your kaza, show me your kaza. Duka ga su nan, wata shara banta a waje, duka ga kaya na haka za ta fita ta yawo. Duk wanda ya kalle ta zai ga ya ɗasa. To shine fa Qur'ani ya ce kasu yi haka, su sa kaya mai kyau, fala yu'zain, ba za a cutar da su ba. Idan na baku misali yanzu, bari in baku misali da wata dabba. Ina fata an san dabban da ake cewa kunkuru. An san kunkuru ai. Wannan kunkuru da kuke ganin sa, za ku ga yana da wani ƙoƙo a bayansa, haka ne? Wannan ƙoƙon ba ado ba ne. Wannan ƙoƙon da kunkuru yake da shi, za ki ga yana fitowa da kansa, yana komawa da shi. Wannan ƙoƙon protection ne da Allah ya bashi na kariya. Daga ran da kunkuru ya ce ya gaji da wannan ƙoƙon, ya cire, bari ya ajiye, yana so ya rayuwar yanci. Mutuwar shi ya zo ko bai zo ba? Mutuwar shi ya zo, zai mutu, saboda in ba wannan ƙoƙon ba zai rayu ba. To haka mace take da hijabi. Idan ba wannan hijabin, rayuwarki ba za ta yi albarka ba, ba za ki mutunci ba. A'a, ta ce ai idan kina cikin hijabi ba za ki samu mijin aure ba, saboda ai ba a ga yanayin jikinki ba, bari a aure ki. Inda haka gaskiya ne, da yau duk matan da ke yawo da tsaraici da duk sun aure yau. Saboda me? Wannan ai ganin da ake na wato ainihin jikin nasu ya wadatar. Wallahi wannan ba shi ba ne abin da ake tunani, dabara ko ba za ta kuɓutar da ku ba. To a wannan babin nake ganin cewa yancin da aka bawa mata yau da musulunci ya kawo, yau sai aka samu maƙiya Allah, sai ake cewa shigan wannan shigan da ake yi ƙauyanci ne. Mace ta saka hijabi ƙauyanci ne, ta saka sitirar da zai ta sitirce jikinta ƙauyanci ne. Duk fa abin da mutum ya fiye yawan ganinsa bai da value, amma abin da mutum bai fiye yawan ganinsa bai yana da value. Shi yasa za ki ga cewa fasikai suna neman matan da suke katangaggu ne su lalata su, amma ba su fiye neman matan da suke lalatattu ne su karasa. A sai dai katangaggu wanda ya zamanto bata taba zina ba, ita ake nema a yi zina da ita, ita ake nema a bata. To kin ga ashe Allah ya baki kariya ta fuskan sanya sutura dan kar a cutar da ki. An fahimci abin da kyau? Dan wani ma bai ga suran jikin ki ba, bare ya sha'awa ta yadda za a zo a samu matsala, ko kuma ya miki asiri, ko kuma A'a, dan akwai wanda in ya ga suran jikinki ya masa, wallahi ko asiri zai idan ya mallake ki sai yayi. Ana yi. Ashe dole mace za ta kula da jikinta a wannan babin. Abu na biyu, mutuncin da musulunci ya sake sarawa mace, sai ya ce su zauna a gidajensu. Wa qarna fi buyutikunna, sai ya ce me? Wala tabarrujna me? Tabarrujal jahiliyatul ula. Wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula. Sai ce inna ma yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, sai ce wa yudahhirakum tatheera. Abinda fa Allah yake nufi kenan. Ya sake kare mace ta fuskan ta ce ta zauna a gida. Ta zauna a gida, mijinta ya je ya nemo mata abinda za ta ci ta ci. Kar su sake in ma za su fitan, in fitan ta kama, sai a ce kar su fita fita irin ta jahiliya ta mutabajjira, ta fita babu hijabi, ta fitar ta caba ado, ta fitar da sashin jikinta. Yau har sutura ake da sunan ga sunan kina gani. Idan mace ta sa shi ba motsa jikinta ba ga yadda yake motsawa ba, haka mata mu suke yawo. Yau gashi an daure wa mata me, an goya wa mata baya cewa duk abin da za su yanzu sun kika shiga cikin gari kamar irin su Sahat da wasu gurare a ciki, wasu gurare Zonfo ko wani abu makamancin wannan, za ki ga cewa yanzu saboda ana son mata su lalace da rashin sa hijabi, mace za ta fita da gele, sallah zai kama ta, ta san wannan gelen da ta fita da shi ba zai sallah ba. To sai aka ɗinka hijabai yanzu, sai ake sakawa a cikin wajajen da ake sallah. Wai idan kin zo babu hijabi kina so ki sallah, ga hijabi nan ki saka. Wannan gyara ne ko barna ne? A barna ne, barna ne. Saboda idan an yi haka mata ba za su riƙa yawo da hijabi ba. Zai zama hijabi yana da alaka ne kawai da sallah, in ba sallah ba hijabi, bai da amfani kenan. So ake haske sa hijabi a jikinki 24 hours, kina yawo da shi duk inda zaki je, in akwai maza ki kare mutuncinki. Yau sai aka ce to duk matan da suke yawo babu hijabi, in sallah ya kama ki mun danka miki hijabi. Kenan hijabin alaka shi kawai da mace shine ta yi sallah. Kenan kin san gaskiyar cewa wannan lullubin da kika saka ba zai sallah ba kenan ko? Kenan wannan lullubin tanda ba zai sallah ba ya zama halattacce? Ya zama halattacce ba kenan. Kin san cewa ashe Allah ba zai saurare ki ba idan kin yi sallah da wannan shigar. To me yasa zai zama kenan a masallaci ne Allah kadai kenan? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda kuke Allah yana tare da ku. To wannan lalacewar a Abuja yanzu ya ci gaba. Ko ina za ki ga an dinka hijabai an sagala, duk wanda ta zo. To Allah ya sa wata rana in kin zo ki ɗauki kwarkata da kuɗin cizo, ko ba haka ba, ki je ki kai gidajenki tunda ba ki son sa hijabi, eh, ko kuma ki ɗauki infection. Ba yayi daidai ba. Ai shi Allah yana da inda zai kama mutane. Ya sake kiyaye mutuncin mace ta fuskan muryarta ma, cewa me wala takhda'ana bil qawli fa yaqma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna me qawlan ma'rufa. Ki daina karere muryarki, domin akwai muryar da Allah ya halicci mace da shi asaliya, akwai wanda kuma kin san in ta juya ta juya. Dan mace za ta iya zama tana da murya kala 10 ko sama da haka. Duk ta san yadda za ta karya su ta juya su, da ta yaudara da ta ƙarya da ta munafinci da ta waye, duka akwai, duka akwai. In ta ga dama za ta juya. To sai Allah ya ce to anan ba a so mace ta yi amfani da muryanta ta kareraya shi ta yadda wani idan ya ji muryanta fa yatma allazi fi qalbihi maradun, wanda zuciyarsa akwai cuta ta fasikanci da munafinci, ya ji muryar ta burge shi. Dan akwai lalataccen da muryar mace kadai in ya ji, to yanzu da zaki ga yayi inzali, kin ga ba an shiga masifa ba. To sai aka ce karki haka da muryarki, saboda wannan muryar da zaki kareraya ta to tana iya zama fitina da bala'i. Shi yasa zamu ga annabi ya ce ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa, ban bar wata fitina bayana ba wacce tafi cutar da maza kamar wa, kamar mata. Kin ga adam mutuncin mace ta kyala muryar nan nata da za ta karairaya sai wa mijinta. Abin mamaki sai kiga kuma wata ga mijin ga komai, amma ba ta iya karairaya wannan muryar fa da take karairayawa sai a kasuwa in ta je neman ragin naira 50. Da haka za ki ga karairaya murya har da ta bala'i. Amma mijinta da yake ciyar da ita, yake shayar da ita, yake tufatar da ita, yake kula da lafiyarta da komai da komai, yake bata abin da iyayenta ba sa iya bata, wai shi bai halatta a mashi wannan karerayar muryar ba. To ake za ki ga kishiya dubu bayan dubu, ko ba haka ba? Yawwa. To saboda haka a wannan matakin nake jan hankalin mata su gane mutuncinsu.
Za mu ga yanzu Turawan yamma suna amfani da mata cewa a yanzu mace tana da yancin da za ta fita daga gida, ita ma ta je ta yi investment, ta nemi kuɗi. Ba laifi mace ta nemi kuɗi, amma kar ta yi cuɗeɗeniya da maza. Yau ga mata nan a kasuwa ko ina, sun cika kasuwa. Idan ka shiga kasuwa, ni yanzu har tsoron shiga kasuwa nake saboda mata. Saboda za ka shiga nan mace ne, nan mace ne, nan mace ne. Yadda fa akwai maza 'yan gogi, akwai kuma mata 'yan gogi. Uwa uba wannan kasuwa da kuke shiga mata Yanya. Ni ban ga wata ƙazamar kasuwa mafi munin kasuwa a dai wannan yankin kamar kasuwar Yanya ba. Za ki je ki ga hanya ne haka bai wuce mutum biyu su wuce. Za ki ga mutane sama da biyar a hanyar, kuma za ki ga mata ne ga sunan guda biyar, namiji sai a tsakiyarsu. Ita kuma ba abin da ya dame ta da mutuncin jikinta, ga ta da hijabi, kin ya ɗauka tunda tana da hijabi za ta kula da mutuncin. A ina ko kallon ka ma ba za ta yi ba. Ita kawai mutum jikinta ba da mutuncin da wani zai iya shafan shi ya wuce. Ina za mu je da wannan masifar? Ibn Fodi a cikin littafin sa Ihya Sunna Ikhmadul Bid'a ya ce duk wanda bai hana matarsa zuwa kasuwa ba, Allah ba zai karɓi sallarsa na farilla ba da na nafila. Ya zafafa shi, ya ce ai dole ma a hana mata zuwa kasuwa saboda bala'i, masifa. To saboda haka irin wannan fitinar da aka zo, sai aka zo aka ce mace ma yanzu akwai wani abin da ake kira feminism. Feminism ɗin nan abin da suke nufi shine kan mace ɗaya da namiji, ma'ana matsayin namiji da mace ɗaya ne. Yadda shine abin da suke cewa what man can do, woman can do it better. Duk abin da namiji ya, mace ma za ta yi sama da haka. To sai aka ce yanzu mace tana da dama da za ta fita ta yi gwagwarmaya. Wacce mace fa da aka Allah ya mutunta ta, ya kimanta ta, ya ce ta zauna a gida, mijinta ya mata goma na arziki, ya nemo mata shampoo, ya nemo mata mai, ya nemo mata turare, ya nemo mata leshi, ya nemo duk abin da take buƙata, aka ce mijinta ya mata. To za ki ga wata ta samu wannan gaba ɗaya, amma ita dai a bata ta yawo, ta shiga can ba ta can ba ta can. Ina mutunci a cikin wannan lamari? Da haka muna mata nasiha cewa lalle ku kula da mutuncinku da mutunci da musulunci ya kimanta ku, domin babu wani yanci da ya wuce yancin addinin musulunci. Kar ku yarda da irin rudi na Turawan yamma. Yanzu ma har hana mata ake aure, cewa aure bauta ne. Eh, bauta ne, amma bautan Ubangiji ne, ko ba haka ba? Sai a ce ai mace ya za ta je ta zauna wajen gaban wani ƙato yana mata izini, yana mata umarni? Ai ya kamata ya zama tana da yancin kanta. Wai yancin kanta. Ku duba wannan rayuwa. Da dama mata yau an gama da su, wasu an cire musu sha'awan aure a ransu saboda suna da hanyoyin da suke biyan wa kansu buƙata. Yau gashi istimna'i ya watsu cikin mata da yawa, ya watsu cikin maza da yawa. Yau gashi na an fito da wasu hanyoyi na zamani da mata za su riƙa biya wa kansu bukatu ba sai sun yi aure ba. An sa wa mata kyaman aure a ransu, cewa idan kin je zaki aure zaki wulaƙanta, zaki kaskanta. A zaki kaskanta ne idan kika auri kaskantacce, zaki wulaƙanta ne idan kika auri wulakantacce, amma idan kika auri karimi zaki ɗaukaka. Saboda haka wani ya rage na ki, zaɓin ki ne wannan, ba zaɓin kowa ba ne. In kin kaskanta to can kika nemo makaskanci mara sanin darajar mata, amma idan kin nemi wanda ya san darajar mace, ke kanki zaki san cewa aure yanci ne. Da haka muna nasiha ga mata. Wannan jawabin nawa suna da yawa, amma na ga lokaci yayi, ya kamata in dakata saboda rana yayi. Amma dai maganganun game da yadda ake makircin rusa 'ya'ya mata yau suna da yawa. Ban ma taɓo ɓangaren shaye-shaye ba, ban taɓo ɓangaren karuwanci ba ma tukunna. Wannan abin ma mai zaman kansa ne yanzu. Saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya mana sabati. A wannan kaman tambaya ne aka rubuta ko? Ok, ana nuna mu lokaci yayi.